Wato ban ƙara tabbatar da wane ne mutumin nan ba da aka kashe a cikin ƙasan Amerika. Wallahi sai da na ta bibiyan TikTok na ga ana ta yanko wasu maganganu da ya game da musulunci da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wato ashe Ubangiji ya tara shi ne. Wato ba lokaci guda Allah subhanahu wa ta'ala yake kama mutum ya hukunta shi ba. Ba lokaci guda Allah ke yin haka ba. So da dama wasu lokuta Ubangiji subhanahu wa ta'ala yakan bar mutum ya ci lokacinsa ya kuma sheƙi ayansa, sannan wannan kuma darasi ne wa sauran mujirman bayi waɗanda suke kutse wa al'amuran Allah. Ina rantse muku da Allah, wallahi babu wani mutum da zai yi wani laifi, wannan laifin ta wuce misali har ya kai ga taɓa alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga mutumin nan ya kai labari. Ka lissafa da kwakwalwanka tun daga baya zuwa yanzu cikin mutanen da suka taɓa alfarman manzon Allah, ka gaya min mutum ɗaya da ya saura. Yasa masu hankali a cikinsu, musamman manyansu, wallahi tallahi suna taka tsantsan game da abin da ya shafi shiga alfarman manzon Allah. Ni dai har yau cikin mutanen da nake jin ɗuriyan cewa sun taɓa alfarman manzon Allah, wai zuwa yau mutanen nan suna duniya ko kuma suna lafiya, wallahi ban ga mutum da ya ba har yau. Ka ɗauka tun daga kan wanda ya shahara irin su Denmark, kadiyan Denmark wajen 27 2007 ne ko wani makamancin lokacin da aka yi wannan abin. Amma ƙarshe yaushe Allah ya ɗauki mataki, sai da ya shekara wajen nawa, amma yanzu baya nan a raye. Ka ɗauki mutumin da ya ƙona Alkur'ani a Sweden, ya nuna wa Allah isa, ya wa Allah karan tsaye, zuwa yau ina yake? Ka ɗauka a nan ma gida Najeriya, mutumin da ya zo irin wannan azzaman zaman ɗin da yake cewa duk abubuwan da ya ta yi Allah ya ƙyale shi, ya zagi musulmai, ya yi musulmai sharri, ya postin ɗin ƙarya, amma yana shata layin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yau ina yake? Ba shi a duniya. Cewa yayi Yesu shine Allah, idan ka ji haushi ka je ka taso Annabi Muhammadu a kabari. Kaga wannan ita ce kalmar. Lokacin da yayi wannan lafazin, na ce mai na tura na yi posting a shafi na, mutane ba za su manta ba, za su yi tuna lokacin da ya posting a shafi na wannan azzaman zaman din. Na ce mashi wannan red line ne, kar ka tsallaka. Idan ka tsallaka red line ɗin nan to akwai matsala. Shi a lokacin tsammaninsa shine red line din yana ɗauka cewa dole mu ne za mu yi wato ainihin ɗauki mataki da kanmu. Bai san akwai wanda ya fi mu kishin Annabi ba, shine Allah subhanahu wataala. Wallahi duk abin da ya Allah bai ɗaukan taki a kansa ba sai da ya ƙetare wannan red line ɗin. Yanzu yau ina azzaman? Ba shi a duniya, ba shi a duniya. Kuma wallahi tallahi duk abin da ya Allah ya ƙyale shi, amma yana ƙetare layin Annabi. Wallahi ba taɓa Annabi a zauna lafiya, ina rantse muku da Allah. Zaka yi shi yasa masu wayo daga cikin su suna bin abin a sannu sannu. Me yasa? Saboda kasantuwar sun san irin illa, kuma sun san waye Annabi, kuma sun san waye Allah game da Annabi. Allah na iya yin komai kan Annabi. Allah bai kiya tashi duniyar nan kan Annabi ba, bai kiya tashi duniyar nan kan Annabi ba. Ina labarin Deborah ta zagi manzo Allah? Ina take a yau? Ina labarin mutumin da ya zo a kudancin Najeriya yana ana magana game da abin da ya shafi justice akan mutanenmu da suka je kudancin Najeriya a jihar Edo aka kashe su, wani mutum ya fito dan ƙasan Yarbawa yake cewa wai akan Annabi Muhammadu aka kashe Deborah, sai ce who is Annabi Muhammadu? A gaban live ya sa bidiyo yana kallo, yana kallo a live. Allah ya nuna aya game da mutuwansa, ya mutuwan wulakanci, ya mutuwa yana haushi. Saboda haka to idan kuka duba, ashe wannan kadiya ta taɓa alfarma manzo Allah, ashe ba ƙaramin al'amari ba ne. To shi ma wannan mutumin abin da ya faru kenan, abin da ya faru kenan. Ya yi magana ya ce an ce Annabi Muhammad shine mutum mafi daraja a doron ƙasa. Ya faɗi wasu mummunan magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan lokaci. Magana ce mara daɗi, magana ce da bai kamata a maimaita ta ba. Ya sake yin magana game da addinin musulunci, ya sifanta addinin musulunci da mummunan sifa. Ashe ya jima yana irin wayannan maganganun kafin ya zo ya fara maganganu kan Falasɗina da sauransu. Ashe duk Allah ya tara shi ne. Yau ina yake? So sa duk masu hankalinsu sun san shata layin da Allah ya kan Annabi. Na rantsi da Allah ba mutumin da zai tsallake wannan red line ɗin ta Allah ka taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka kwashe lafiya.
To daga ran da ka taɓa mutuncin manzo Allah, na rantse da Allah ka gama rayuwa mai daɗi a duniya, har ka mutu ba za ka yi rayuwa mai daɗi ba. A lahira kuma ka tadda mafi munin abin da ka shuka. Shi yasa masu wayo da hankali a cikin su duk abin da za su yi suka kiyaye alfarman manzo Allah. Za su yi zagin Allah, su zagi musulunci, su yi duk abin da za su yi. Wannan kan bai dami Allah ba. Amma ka taɓa masoyinsa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to a lokacin ne za ka gane isasshe shine Allah. Isasshe shine Allah. Shi yasa Allah ce fa imma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum aw natawaffayannaka fa ilayna yurja'un. Ko dai mu nuna maka wani sashe na abin da muka yi alkawari akan su, ko kuma bayan ka mutu mu ɗauki ranka, bayan ka mutu a lahira su gani. To a taƙaice wannan al'amari da ya faru aya ce, kuma darasi ne wa sauran kafiran duniya. Naga wani ya fito yana ta magana yana cewa shi bai so a ce ɗan ƙasan Amerika ne ya kashe wannan mutumin ba, kuma ɗan ƙasan Amerika ne kuma cikinsu ne. Ya so a ce kamar daga wani bakin haure ne ko bakin fata ko wani wanda ba ɗan Amerikan ba shi wannan aika-aikan. Kaga daga nan ba a san me zai faru ba, sai Allah ya sa da cikin ɗan cikinsu ne Allah ya amfani da shi ya gama da shi. Dama Allah subhanahu wataala in ya so gamawa da mujrimi ba fa dole sai ya ɗauko mutanen kirki ba. Sai Allah ya ce, Allah ya cewa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksubun. Allah ya ce haka muke ɗaukan sashi, muke ɗaukan wasu azzalamai, sashi na azzalamai mu ɗora akan sashi sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. To a taƙaice wannan yana daga cikin jan hankali da nasiha da kuma faɗakarwa game da abin da ya shafi wannan kadiya ta wannan mutumin. Muna fata Allah ta'ala ya wanzar da zaman lafiya a fatan ƙasashen musulmi. Allah ya kawo Falastinawa fita. Allah ta'ala muke roƙo. Allah ka nuna mana ikonka da isanka akan wannan bayi. Mun san ka jarabce mu kuma mun yi haƙuri. Allah muna roƙonka ka sa mu ci wannan jarabawa ta wannan jarabawa da aka yi wa ƴan uwanmu. Allah kar ka sa, in dai Allah ba fushi kai da mu ba, ba za mu damu ba. Allah ta'ala ka tsare mu, wallahu ta'ala a'la wa alam. Ya baka kiliya? Muna so mu yi makaranta ne a gurin. So kaga in ka duba within area, duk wani gidaje da kenan za ga ba wani makaranta. Sai an fita can. So aka samu makaranta a nan zai taimaka. So sadda mutane za su zo su ƙara taruwa shikenan. Lokacin kaga makaranta na nan.
Ina gani zan buga maka.
So an Kabiru.
To ne wannan ya san maka mita 5.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda muka faɗa wa al'umma wancan zuwa da muka yi game da wannan wuri da muke shirin gabatar da project namu a wannan fili. So wanda suke bibiyan mu na ga suna iya tunawa da wannan jawabi da muka yi a satuttukan da suka wuce baya. So alhamdulillah, daga cikin ayyukan da muke ƙoƙarin yunƙurin yi domin aiki ya kankama yadda ya kamata akwai borehole. So yanzu mun zo yin survey ne game da samar da ruwa a wajen don ya bada sauƙi wajen idan an fara aiki a wajen, zai bada damar a samu wadataccen ruwa wanda zai bayu zuwa ga har a gama kammala gini, har a fara amfana da shi, har makaranta ta fara aiki, wanda ya zama dole duk wanda zai yi irin wannan project ɗin sai ya samar da wato ainihin borehole. Kuma alhamdulillah, daga cikin mutanen da suke bibiyan mu, cikinsu ɗaya daga ciki ya ba da shawaran a fara wannan aiki, kuma yana cikin wanda zai ba da gudunmawa wajen ɗaukar nauyin wannan aiki cikin sanarwar da muka bayar. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya yawaita mana irinsu. Kuma ba ma wannan kaɗai ba ma, zai iya abin da zai iya wajen shi ma ganin an ɗaga aikin. So kamar yadda muka faɗa, dole hannu ne za mu haɗa da al'umma domin samar da wannan makaranta ta abin da ya shafi haddan Alkur'ani, wanda muka yi magana a wannan fili da za mu yi shi. Kuma muna so in son samu ne ya zama bene. So akwai mutane da dama da Allah ya wa arziki da baiwa kuma ya musu ikhlasi da zuciyansu taimakawa addini, muddin irin wannan abin ya same su Ko sun ji labari sukan yi. To muna fata Allah ya isar da wannan sako zuwa ga bayan Allah na gari wa'inda suke da zuciyan su taimaki kansu, su siyar da duniyansu domin su siya lahira. So a kullum kamar yadda kuka gani, aikin survey ɗin yanzu ya fara. Muna so mu tabbatar da daidai ina ne ya kamata a fara aikin borehole ɗin, kuma da an fara insha Allah za mu zo mu sake yin bidiyo domin ku ga ci gaban aikin. Wa'inda suke ta bada gudunmawa, muna ta addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Allah kuma ya yawaita mana irin ku, kuma ya ninka muku ninkin ba ninki niyyar da kuke da shi wajen sa aikin nan, ba da gudunmawanku. Allah ta'ala ya sanya muku shi a cikin mizani. Har kullum kamar yadda muke faɗa, ba za mu gushe ba, muna ci gaba da buƙatan gudunmawa ga wanda yake buƙatan ya ba da gudunmawan shi domin al'amuran su tafi yadda ya kamata. Ko in koma ta nan? Eh, ya fi wannan ko? So wanda yake sha'awan shi ma ya ci gaba da ba da gudunmawansa, zai saka wato ainihin gudunmawarsa ta wannan account ɗin namu da muke ta sharing a koda yaushe, shine 0009899393, shine Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. To in kana da sha'awan ka ɗauki nauyin wani ɓangare da za a yi na aikin, ba wai an samu wanda zai ɗauki na wannan, mun samu wanda zai iya mana aikin ɓangaren borehole ne, da ya ce a baya so bai a bashi wato ainihin sakamakon nawa za a yi, sannan shi ma ya sa a yi borehole ɗin. To kaga duk wanda zai bada gudunmawa ta hanyar siyan bulo, siminti, har a samu a kammala wannan aiki, abu ne wanda muke maraba da shi. Bari in sake maimaitawa: 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Kuma za ku iya neman mu ta lambobin wayan mu irin su 09031692424. Through WhatsApp za a same mu 24 hours, insha Allah za a iya samun mu cikin WhatsApp. In kuma kana son magana da mu ne kai tsaye, to sai ka nemi lambar sakataren mu irin 08066862571. Insha Allah ta'ala za ka iya samun sakataren mu through wannan namba domin ka tattauna mu ga wani irin gudunmawa za mu bayar domin gina addinin Allah subhanahu wa ta'ala, don ba san iya shekarun da za a amfana da shi ba idan an gina. Allah ta'ala ya amfanar da mu ya kuma ba da ikon taimakawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ga kama Allah ta'ala ya ba mu daman farawa a sa'a. Assalamu alaikum.